أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، نعوذ بالله من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina maku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki, wanda da ƙarfin ikonsa ya kawo mu yau Asabat 10 daidai ga watan Ramadan. Mun kwashe rahaman nan ta farko duka gaba ɗaya na watan Ramadan. Allah ya sa mun ebi rahaman duka. Gobe in Allah ya kai mu za mu shiga cikin neman gafara in Allah ya so. Dama kullum cikinta ake ko? Kowa na addu'a Allah ya gafarta masa zunubansa. Kowa na neman tuba. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kusakuranmu, ya ba mu ikon yin daidai. Ba ƙaramar ni'ima ba ce ba da Allah ya raya mu muka ga mun yi azumin nan har guda 10 jere lafiya lau, babu wani katsalandan, babu matsala. Wannan sai godiya ga Allah. Yayin da wasu suke can kwance asibiti, wasu kuma suna kwance gida, wasu suna cikin yanayi na illa masha Allah. Muna ƙara godiya ga Allah akan wannan babban ni'ima da ya mana. Muna roƙon Allah ya sa mu ga ƙarshen Ramadana lafiya. Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, in ji Bahaushe. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama mana abin koyi ga dukkan abubuwan da dami na yau da kullun, wanda duk mai neman nasara ga rayuwarsa to ya koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ka samu cikin bayinka masu koyi da annabinka, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wanda da yawa ya gari Ya samu kanshi cikin yanayi na biyayya ga Annabi sallam, sai ta godiya ga Allah. Allah ka tabbatar da mu bisa ga wannan matsayi har zuwa lokacin mutuwa, ka tada mu cikin jama'arsa ranar tashi alkiyama, ka sanya mu cikin jama'arsa za su shiga aljanna. Kamar yadda aka sani, a kowane yammaci cikin wannan masallaci na GRA, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, wanda ke bisa kan hanyar WTC Road mai makwabtaka da gidan dawa, muna haɗuwa daidai wannan lokaci bayan gama sallar la'asar kafin magariba don yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Muna fata Allah ya amfanar da mu da ku masu saurare, ya sanya mu cikin bayansa na ƙwarai, ya sanya mu cikin bayansa na kirki. A duk inda masu kallonmu da sauraronmu suke a cikin duniya, mu ne masu kyakkyawan addu'a da kyakkyawan fata. Mu da ke nan da waɗanda ke waje, muna fata Allah ya haɗa mu aljanna da mu da su duka inda duk suke. Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da ‘ya'yayenmu da matayenmu da ‘yan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da malamanmu da ɗalibanmu da sauran dukkan bayan Allah da muke tare da su yau da kullun, wanda suka riga mu suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta masu. Mu da ke da rai, Allah ya sa mu cika da kyau da imani in ajalinmu ya taho. Wani bawan Allah ke zanne unguwarsu Alaramma Dutsen Safe Locust, da wani bawan Allah mai suna Usman Sani, da wani bawan Allah daga Sokoto, dukkan su sun wo mani test kuma sun bugo mani waya da abu iri ɗaya. Ɗan bambancin kawai sigan magana ce. Halaccin mace ta zama shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa, da kuma jawo hankali kan irin mukaman da mata ya kamata su riƙa tsayawa kansu, magana wani kenan, da wanda bai kamata su tsaya kansu ba. Babu shakka wannan dogon lakca ce ya kirkiro mani ko suka kirkiro mani, amma dai ni ga tawo fahimtar, babu shakka namiji shi ya cancanta ya zama shugaba, musamman gwamna ko shugaban ƙasa. Babu shakka ba ka haɗa shugabancin namiji da mace, don Allah ya ce wa laisa zakaru kal untha, namiji ba kamar mace yake ba. Ya ce kuma ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje su ne mafi tsayuwa ga tafiyar da al'amuran mata, su ne masu ƙarfi ga tafiyar da al'amuran mata, saboda abin da Allah ya fifita sashensu a kan sashe, kuma su ke ciyar da matan da dukiyoyinsu, inda namiji ya zama tsayayyen namiji kenan. An gane? Inda kawai aka samu mijin hajiya, shi kwance yake ta shishe shi, shi ba jira yake ya ba da ba, shi so yake a bashi, amma in ba a bashi ba shi faɗa. Kina ta amsa albashi? Biki mani komi ba, ya ta faɗa ko? To kullum namiji ya kamata ya nuna shi namijin ne. Don haka matsayi da ya shafi gwamna ko shugaban ƙasa, namiji ya kamata ya riƙe wannan matsayin a hankalce da addinance. Wasu na kawo hujjar cewa ya ga Bilkisa can ta yi mulki, ita kuma ai Allah ya gaya mana yadda aka yi ta yi mulkin ko da sadda ta samu mulkin. Bilkisa ko?
Lokacin da Alhudu yake ni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabili fakanu la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Kun ga nan da shi alhudu yake ba Annabi Suleiman labarin Bilkisa, ita malakatu Saba, in ma ka ce ba Bilkisa ba ce malakatu Saba, wata mai mulki ce da aka yi a ƙasar Saba. Duk abin da ake ba sarakuna an bata, wa utiyat min kulli shay yuhtaju ilayhi al-muluk, duk abin da sarakuna ke buƙata an bata. Amma sai dai alhudu da yake ce ma Annabi Suleiman, na same ta da ita da jama'arta suna yin sujjada ga wani abu ba Allah ba, rana suke ma sujjada. Shaiɗan ya ƙawata masu al'amuransu, an gane? Shaiɗan ya ƙawata masu al'amuransu, sai tosar da su daga tafarkin Allah. Su ba shiryayi ba ne ba, fahim la yahtadun. Me zai hana su riƙa yin sujjada ga Allah da ya halicci sama da ƙasa, ya san abin da ake aikata, ya san abin da kuke aikatawa a bayyane da wanda kuke asurce. Wannan harko-harkon ƙissa kenan. Can ƙarshe da ta zo wajen Annabi Suleiman ta kawo kanta, da ta ga lalle ba sarakuna ba ne ba irin sarakunan na ordinary, sarki ne da ya taho daga wato yake gudanar da mulki shi da umarnin Allah. Da ta zo aka gwada mata iyakan mulki, aka gwada mata ita mulkin duk da take takama da shi da isai ba ta kai ba. Ta zo ta iske duk wani nau'i na kayan alatu an ba Suleimani shi wanda ya fi nata. Ga dabbobi da na ruwa da na sarari masu kyau an jera su a wajen fadar mulkinsa. Kowa ya shiru yana jiran umarnin Suleiman. Ga aljannu wasu ɗaɗɗaure, wasu kuma tsaye-tsaye, wasu kuma suna zazzara ido suna jiran umarni, ifiritai. Wa akharina muqarranin fil asfat. Har ma Allah yake cewa haza ata'una, baiwan mu ce muka ba Suleiman. Da ta zo sai aka ce mata to tana ta gani abubuwan al'ajabi wanda ba taɓa gani ba tun da rayuwarta. Sai aka ce mata zo mu je a kai ki masauki. To babban abin da ya tada mata ya ƙara sa ta saki gaba ɗaya. Da ta zo inda za a sabke ta, wuri ne aka sa aljannu suka gina, aka yi mai siffa kamar gulbi, amma kwalba ce aka ƙawata ta da shi. In ka zo sai ka ɗauka cikin ruwa za ka shiga, ma gidan mulki ne. Gilasai da kwalba aka sa aka yi abin nan nashi. Da haka da ta taho ba damar dai ta ce ba ta zuwa, tun da shi ke gaba su suna biye. Da ta ga an kusa zuwa wurin ruwan sai ta kama zananta za ta ɗan tattara. Kasa wanda zai shiga ruwa dole ya tattara ƙafa, ko ba haka ba? Don haka da haka tana tattara zane za ta shiga, sai aka ce a ke kuma kake ba mu kunya mana, innahu sarhu mumarradu min qawarir. Ai wuri ne aka yi da gilas da ƙawa da ƙarau aka ƙawata shi, ba ruwa ba ne ba. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Sai ta ce ya Allah, na zalunci kaina, na bauta waninka da nai, Baccin ka tanaji duk ni'imomin nan ma da ke akwai, wanda haka ba ɗaya daga cikin bayanka wanda baka ba wasu shi ba. Daman shi ya yi roƙi Allah ya ce, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah, ka bani mulkin da baka taɓa ba kuwa shi, wani ba zai yi shi irin shi nan gaba ba, kai ne mai baiwa ya Allah. Fasakkarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab washayatin kullu banna'in wa gawas wa akharina muqarranin fil asfat. Sai ce hadha dauna famnun aw amsik bighairi hisab wa inna lahu indana lazulfa husna ma'ab. Annabi Sulaiman alaihi salam. To can baya sai aka ce innaha kanat min qaumin kafirina, tana daga cikin mutane kafirai. Amma da ta ce rabbi zalamtu nafsi wa aslamtu ma Sulaiman la rabbil alamin, shikenan daga nan mulki ya kare. Sai ta mika al'amarin duka ga Suleiman, ba ƙara jin ɗure ta ba tun da ta musulunta. Kun ga kenan ba aka hujja da ita ba. To sai mu ta ga world democracy, demokuraɗiyyar duniya. Ƙasashen da ke takama da demokuraɗiyya yanzu a cikin duniya. Ga hadisi can, duk da yake ma dai hadisin wasu na magana kan shi, amma dai hadisi yana cewa duk mutanen da suka sanya mace ita ce shugabantarsu ba su cin nasara. Lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'atan. Lokacin da aka zo a gaya ma Annabi sallam Kisra ya rasu, ce to aka ba mulki? A ce ɗe shi ce tus. Ai duk mutanen da suka sa mace ita ke shugabansu ba cin nasara o da rauninta. An fahimta? To mu tahi ga demokuraɗiyyar duniya. Mun sani Amerika, in ka ɗauki tarihin Amerika gaba ɗaya, har yanzu duk da suke cewa kare haƙƙin mata, kare 'yancin mata, har yanzu ba a samu wata mace ta jagorance su ba democratically. Ko akwai? Kwanan nan Bill Clinton ta hito gab, ita ya kamata a ce ta ci muni abin nan, ma suka gaba ta ce su ban mace ta ci, sai da suka kada ita. Amma wajen ƙuri'u ta wuce dolo Trump, ko ba haka ba? Ta wuce shi. Amma aka murda sai da dolan ya kai, ko ba haka ba? Saboda su wurinsu abin kunya ne a ce mace ita ce turawa kenan. To balle mu mu gangaro mu taho a Najeriya, tun da ake mace ba ta taɓa mulki ba a Najeriya a matsayin shugaban ƙasa tun da aka ƙirƙiro ta, tun da aka yi amalgamation 19 nawa aka yi? 14 1914 ne ko aka yi amalgamation, aka haɗa can da can da can da can suka dungule wuri guda. Har yau dai namijin dai ne. So in ka dibi gwamnoni a Najeriya kuma, duk tarihin demokuraɗiyya har yanzu shi ma ba a taɓa samun mace ta yi gwamna wani wuri ba. Ko an yi? Akwai jihar da ta yi? Sai dai yanzu haka ko ƙila wata ta samu, amma dai ina ga ƙila kashe ta za su eh
An samu mataimakiya dai.
Mata ai mataimakiya dama wannan ko America ya an samu mataimakiya yanzu a current abin nan shi ai mataimakiya ce ko? Eh, ai mataimaki ai reserve ne, sufiya direba ne, sai direba ya samu matsala yake ko yawwa. To wannan kenan, amma dai namijin ne shine a sama.
Akan makallawa, idan ana irin haka wata ran kamar ba za a iya samun mace.
To ai shi yasa ba mu sa irin hakan, a bari irin haka, a bari dai mazan su ja. Yanzu misali kwatsam sai a ce ga mace gwamniya sai ta samu ciki, sai a ce ta ce hutun haihuwa. Jama'a, gwamna ta ce hutun haihuwa, sai ta haihu ta dawo, da abubuwa su tsaya. Kuma yanzu don Allah Mu ɗauki abin a hankalce. Sai aka ce ga mace gwamniya, duk sarakunan nan, manyan sarakunan nan da ke wannan jihai, in Allah ya sa ta haihuwa sai sun je barka jama'a, da rauni da komi, ko ba haka ba? A sai sun je barka. Ana sun koye mazgaye ita wurin gwamnan shi mata, gwamniyar shi mata barka. A yayin ya suke bai je ba, ba sai a cire shi ba. Ita ke da full power ta ce nan na haihu bai zo mana barka ba, ko ba haka? Balle mata da tsegumi. Kuma saboda rauni irin na mace jama'a, yanzu da duk aka ce mace ce ke mulki, sai ga wani kishin kai, sai aka kawo shi gabanta, aka ce ta sa hannu za a kashe shi, ta sa hannu. To da ta kallai wani lokaci ya ba ta tausai, sai ya kwalla mana ya zuwa mata, ko ba ka ba? Ko ta kallai ta ga sa hula ta sai ya birge ta, ce ka amma da ya iya sa hula a kashe shi, ita ba dan kun ba iya sa hula ta kawai. A'a, yau suke ganin mutum ya hau askin barayi, irin askin nan gagaratu ba ta tsaye ta ce sai shi za ta aura, ko ba ai? Sun rauni gare su, iya askin kawai sai ta ce ai shi take so, wannan mai aski, ko ba haka ba? Ba ruwanta. A ce biki ga yadda yake ba, ita dai mata. To saboda rauninsu shi sanya kuma yanzu ta yi sabuwar haihuwa jama'a, sai ta shigo. To ka gani, ƙaddar ta yi 40 ɗin ma, ta yi 40, sai ta zo za a yi council meeting, ga manya-manyan kwamishinoni, ustazai masu gyamma da sauransu. Cike da ya kasan ba a rasa ustazai ko cikin cabinet ɗin, ƙaddar ma babu, duk 'yan siyasa ne aka sa, duk cabinet an haɗu, an fara meeting, sai yaro ya kuka, ya fara jiniya shi haka kawai, ya ce shi kuka za yi kamar na awa 2. Ka gaya mana yadda meeting ɗin zai yi, hankalinta na wurin ɗanta. Tun da shi yaro yana iya cewa sai ya yi kukan awa 2, kuma bai tsayawa ya fara sai ya kai ta. Ai ta ma kowa zai rarraga bai saurarawa ya ta yi. To sai ya ce da Allah a jira Her Excellency, yaron take kuka sai an gama, kuma kila ga wani wuri can an kai hari ana jiran ta ba da umarni. To dai irin waɗannan misalan sai ya zama wajibi ne a bari namiji ya yi mulki jama'a. Allah ya sa mu dace. Idan ba a manta ba, muna nan cikin Suratul Baqara ko? Jiya mun karanta aya ɗaya, ba mu samu muka gama sharhinta ba. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun ko? Ita ce mun karanta jiya ita kadai, kuma ba mu gama sharhinta ba. To insha Allah muna sa ran yau mu gama sharhinta, sai mu shiga ga ayar da ta biyo bayan wannan din. Amma Allah rama sai ƙara maimaita mana ita da kuma ayar ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am. Allah maɗauki sarki ya ce innal ladina yaktumuna an-nasa ma anzalna min al-bayyinati wal huda, lalle waɗannan da suke ɓoye ma mutane abin da muka sabko na ayoyi bayyananni da kuma shari'a, kamar ayar rajami da sufa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda take cikin Attaura da kuma cikin Qur'anin ma, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, mun bayyanar da wannan ga mutane masana malamai a cikin littafin Attaura ko Injila ko kuma shi Qur'ani. Ula'ika la'anuhumullah, irin waɗannan mutane Allah yana la'anta su, yana nisantar da su daga rahamarsa. Ayyubiduhum min rahmati, Allah yana nisantar da su daga rahamarsa.
Wa yal'anuhumul la'inun, sannan masu tsinewa, masu la'ana suna la'anta masu ɓoye gaskiya. Ma'ana masu la'ana suna la'antar duk wanda ke ɓoye gaskiya, su ne mala'iku da mummunai na ƙwarai. A kulli shay'in, ko kuma komi da komi ma yana la'antar su. Biddu'a'i alaihim bil la'ana, su ne masu addu'a cewa Allah ya la'anci duk wanda ya ɓoye gaskiya bayan ya san gaskiya. To amma shi jiya mun yi sharhi dogo kan wannan ko? Shi kullun yanayi na mutum ana buƙatar ya bayyanar da abin da ya san shi bayyananne, amma abin da ya hito hili kansa to ya bayyanar da shi, wajibi ne kan shi wannan, kada ya ɓoye. An gane ko? To ƙur'ani idan ya ce wanda ya aikata kaza sakamakon shi kaza, ba yana nihin wannan sakamakon ya tafi har iyakar rayuwarka ba. A in ka gyara, ka tuba, ka zo kai daidai, kuma sai Allah ya maka. Shi yasa sai to gaciya ya ce
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Wa illal ladina tabu, sai waɗannan da suka tuba suka daina ɓoye gaskiya, wa aslahu wa amalahu, suka gyara ayyukansu gaba ɗaya, wa bayyanu ma katamu, sun ka bayyana da duk abin da suka ɓoye, wa ulaika atubu alaihim, to waɗannan yana karɓar tubarsu, aqbalu tawbatuhum, ina karɓar tubarsu in ji Allah. Wa ana tawwabur rahim, kuma ni ne mai karɓar tuba kuma mai yin rangwame, mai rahama ga bayansa. Ai bil mu'minin ba'da al-kufr, bayan mummunai sun yi kafirci suka dawo suka yi imani, to Allah zai yahe masu. Al mubayyinina ba'da al-kitman, ko kuma duk waɗanda bayan da sun ɓoye gaskiya suka dawo suka ɓarje gaskiya suka yaɗe ta yadda take, to kuma Allah sai ya yahe masu abin da suka yi baya. An fahimta? So kun ga ayat ta nuna mana duk wanda daga baya ya gyara kuma sannan ya tuba, a shart an tatuba wa taslih amalak, shine sharadi, ka tuba ka gyara aikinka. Illa ladina tabu wa aslahu, sai waɗanda suka tuba kuma suka gyara aikinsu, to waɗannan dada Allah zai karɓi tubarsu. Kuma Allah sai ya kawo wata siffa ta nuna cewa shi mai tausayi ne ga bayansa, kuma bai halicci bayansa ba dan ya ta la'anta su ko ya sa su cikin azaba, sai cewa ana tawwabur rahim. Ji wannan magana ma, ni mai karɓar tuba ne. Kaga sai ya kawo shi ga siga ta mubalaga, ya ce tawwab, ya auni da fa'al, an gane, ga ma'auni na sarfu. Kaga siga ce ta mubalaga, ni mai yawan karɓar tuba bayina ne. Shi yasa Allah madaukin sarki yake umarnin mu wurare da ba ya ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗaya ku mummunai, lalle za ku cimma nasara. Ashe kenan dan a kwadaitar da mu da tuba. Annabi tsaya da aminci Allah yana cewa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 70 marra, wa fi riwayatin aksara min 70 marra, wa fi riwayatin 100 marra. Annabi tsaya da aminci Allah ya ce ni ina neman gafara Allah, ina tuba a rana so 70, wata ruwa ya ce fiye da so 70, wata ruwa ya ce so 100. An gane wani hadisi wanda Turmuz ya rawaito shi, annabi tsaya da aminci Allah yana cewa inna Allah yabsudu yadahu bil layl liyatuba musii'un nahar wa yabsudu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl hatta tadli ash-shamsu min maghribiha. Allah madaukin sarki yana shimfiɗa hannunsa da rana don duk wanda ya zunubin dare ya tuba, ya shimfiɗa da dare don duk wanda ya zunubin rana ya tuba. Kullum za a yi ta yin wannan har rana sai ta fito daga inda take fudowa, take faɗuwa, ta tai inda take hudowa. An gane? To daga nan an rufe kowar tuba. Da kaga rana ta fito daga yamma, Ta yi gabas, haka ne ko? Yanzu daga ina take towa? Daga gabas ta hina yamma. Yanzu ai ta kusa faɗuwa yamma ko? To da duk kaga ta hudo daga nan, to jama'a abu ya ƙare, an kulle ƙofar tuba. Ko ka tuba ba a so. An gane? Domin fatal awan, lokaci ya riga ya kubci. To shi ya sanya mai maza mai ta tuba kayan wuri ya ƙure mana. Haka nan idan mutum ya kai gargara, ya kai sadda zai mutu, shi ma ba a karɓar tubarsa. An fahimta? Sai da ya ga mutuwa, kamar yadda Fir'auna sai da ya ga mutuwa, ta iza adaraka hulgaraku qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu da kaga mutuwa zaka ce ka tuba bayan bannar da ka tafka, ka ki tuba tun da wuri. Ba Annabi Musa ya zo wurin shi ya ce ba zan shirye da kai ba zuwa ga bauta Allah ka shirya. Halata ka hadisu Musa zinadahu rabbuhu bil wadi, ba shi ba. Wa hal ataka hadisu Musa idh nadahu rabbuhu ko bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Ko ba Annabi Musa ya gami wannan ba? Hal laka ila an tazakka ay tatatahhara min az-zunub wa ahdiyaka ila rabbika fatakshahu. Sai aka shahi ha'un nan aka ba abin nan. An fahimta? Ga mai wannan duk lokacin bai tuba ba sai da ya ga mutuwa, sai ya ce a ya tuba yanzu. Sai Allah ya ce a'a, in mutuwa ta zo ba a karɓa. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna hum kuffar ulaika atadna lahum adhaban alima. Ashe walaysat at-taubatu maqbulatan, tuba ka bar zan karɓaɓɓiya ba. Ka ƙi tuba sai da ka bari sai da mutuwa ta zo sai ka ce wai yanzu na tuba. A ba amsa wannan. Haka nan waɗanda suka mutu suna kafirai sai da suka ga azaba suka ce Allah mun tuba, irji'ina na amal salihan inna muqinu. A kai ina kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'asu. An gane? So duk wanda yake zunubi ya wube tuba kahin lokaci ya ƙure, Allah zai karɓi tubarsa. Ashe kenan waɗannan da suka yaktuna ma anzalna min bayyinat sai suka ji wa'azi ko kuma da kansu sai shirye ta zo masu. Don galibi ai sun sani, sun san daidai ko? Duk wanda yake mai kaji an ce ya ɓoye ayoyi ko ya ɓoye wani abu na gaskiya, ai dama ya santa. Wanda bai sani ba ya ɓoye, ai bai santa ba. So idan shirye ta zo masu kwatsam sai suka gane daidai, sai suka dawo suka ci gaba da bayanan da gaskiya, suka bi abin da gaskiya take karantaswa, suka zo suka ce wa mutane kai da mun ce muku kaza ƙarya muke ko kuskure ne muka yi, ba daidai ba ne ba, ga gaskiya yadda take. To waɗannan Allah zai karɓi tubarsu. An fahimta? Wannan shine abin da shari'a ta tafi kansa. Duk wanda suka gyara to Allah madaukakin sarki zai karɓi tubarsu. Hadisi ya zo wanda Buhari da Muslim suka hiddo shi. Buhari ya hiddo shi da lamba ta 3653. Muslim ya rawaito cikin ingantaccen littafin shi lamba ta 1699. Daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce innal Yahuda ja'u ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa sun zo wajen Annabi tsira da aminci Allah, fa zakaru lahu anna rajulan minhum wa imra'atan zanaya. Ya suka ce ya Rasulullah, akwai wani namiji daga cikinmu da wata mace sun yi zina, ko mun samu shaidu an kama su. Fa qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marjuna fi tawrati fi sha'anir rajm. Sai Annabi tsaya da aminci Allah ya ce shin game da cikin attaura ai me kuke cewa ga sha'anin wanda ya yi zina da wadda ta yi zina, ya ake masu? Fa qala nabdahum wa yujladun.
Sai suka ce ya Rasulullahi, abin da muke masu sai mu kunyatar da su, a zagaya da su ana ga sunan sun yi zina, kuma ya masu bulala su ta gida. Wakala Abdullahi bin Salam, Abdullahi dan Salam yana wurin, sai ce kazzabtum, ƙarya kuke, ƙarya kuke. Inna fiha ar-rajmu, ai cikin attaura ce aka yi duk wanda ya yi zina aka kama shi da shaidu a kashe shi. Sai suka ce a kun san dama mun taɓa ba ku kisa shi nan ko? Na jin karatun bara ne, wanda sai da suka gwabza tsakaninsu da Yahudawa. Awwalul amr da ya musulunta yana kallon annabi tsaya da aminci Allah sai ya gane cewa wannan shine Muhammad, shi Abdullahi bin Salam masanin at-taurati, ya haddace ta, yana da ilimi. Ya ce laqad ra'aituhu, laqad arabtuhu, shukran, laqad arabtuhu hina ra'aituhu wa ma'rifati kama a'rifu ibni wa ma'rifati li Muhammadin ashadd min ma'rifati li ibni. Sai ce ina kallon shi na gane shi ne, kan yadda ma na san shi yadda na san ɗana, saboda ya karanta sufofin Annabi sallallahu alaihi wasallam duka cikin attaura. Shi yasa da zuwa ya kalle sai ya ce kai kaune annabin ƙarshe, don haka sai ya miƙa wuya ya musulunta. An gane? So sai ya ce amma ni kaji matsayina ya Rasulallah, ina cikin malamai da Yahudawa suke takama da shi game da attaura. Na san attaura yadda ya kamata, kuma yana so ka samu shaida daga Yahudawa. Ya ce zan shige ɗaki nan sai ka sa a kira masu, sai ka ce ko sun san kowane ne ni, ka ji me za su ce. An gane? Daga baya kuma saboda su wasu mutane ne wanda babu gaskiya tare da su, sai ka ce masu na musulunta. In sun ce kai ƙarya ne bai musulunta, to zan hito sai in ce gani nan lalle na musulunta. Sai kuma ka ji me za su ce lokacin. Yawwa, eh haka suke yi. To abin da ya afku kenan kau, sai annabi tsaya da aminci Allah ya ce to shiga ɗaki, ya aika kira manyan Yahudawan masanansu. Sai ce Allah ina so in muku tambaya, shi me kuka sani ga Abdullahi bin Salam? Suka ce ka huwa khairuna wa bin khairuna, ai yana cikin mafifitan kuma ubansa ma na kirki ne. Kai wannan ai shi masani ne cikin mu, yana cikin malaman da muke ji da su, abin duk da ya ce mun mu wannan mun yarda da shi. Sai ya ce to me za ku ce yanzu inda za a ce ya karɓi musulunci? Suka ce a kai na haba, za a karɓi, ai za a shiga addinin ka, ai bai shiga ma sam. Sai annabi zai da aminci Allah ya ce ya ibn Salam, ya kai dan Salam. Sai ya ce ha ana ya Rasulullah, ce gani. Sai ya hito, suka ga shi ne. Sai suka ce a kai yo wannan ai haza sharruna wa bin sharrina, ai wannan ya fi kowa sharri, ai uban shi dama shi ma ya fi kowa sharrin uba ne ma, gadon sharrin ya ga uba ne. Ka ji canza magana nan take malam. Eh ba sun gama ba shi. To yanzu ya dawo yana tare da Annabi sallallahu, yana majalisa Annabi sallallahu, kuma gaban shi aka yi masu tambaya, gaban shi kuma suka kawo ƙara ƴan uwansu sun yi zina. Sai annabi tsaya da aminci Allah ya tambaye su, sai suka ce a su ga yadda aka ce, dan kunyatar da su a zagaya da su cikin gari, a bubbuge su su ta gida. Ya ce a ƙarya kuke, ba haka yake ba. A ji a kawo a taura a ɗauko ta. Ce to a ɗauko, aka ɗauko a taura. Fa ta bi taurati bana sharuha, sai aka buɗa ta, aka yi tabi daki daki. Ko da aka zo daidai ayatul rajami, sai wani ya sa hannun shi aka sai kara wurin, sai karanta ayar gaba. Fa za a adahum yadahu ala ayatul rajami, da ya dora hannun shi sai dihe ta. Shi kuma Abu Ibn Salam yana can gehe guda, ba ma a taura hannun shi. Fa qara'a ma qabala hawa ma ba'daha, da haka sai karanto baya ya kuma tsallake wannan ya karanta gaba. An gane?
Shikenan sai ya ce ai ga yadda aka ce. Sai Abdullahi dan Salam ya ce mashi irfa yadaik, nan na ga ka sa hannu ka dahe wani abu, daga hannun mu gani, daga hannunka. Farafa yadahu, yana daga hannun fa ya zafi ha ayatul rajami, sai ga aya da ta ce wanda ya zina a jehe shi. To ba yadda suka iya, fa kalu sai suka ce sadaka ya Muhammad fiha ayatul rajami, eh gaskiya ya da gaskiya, ashe akwai ta, ashe akwai ta, ai mu lura ba. An gane? Fa amara bihima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farujima. Sai annabi tsaya da aminci Allah ya ce a tai da su a jehe, aka tai da su aka jehe. Ka gani sai Abdullahi da kanshi da ya kawo hadisin yake cewa fara'aitu rajula yajna alam ra'atin yaqiha al hijara. Sai ya ce sai na ga shi mutumin da yake kusa da kusa aka yi masa rami, duk sanda aka wujiwa shi sai ya tura kai ne da hannuwan shi, wato ma'anan an jehi matai sai ya tura hannun shi da kai ne ya riƙa kare mata. Amma dai ai bai hanawa, tun da an kashe shi ya ka kan shi da aka kashe shi aka kashe ta. An fahimta? Wannan kenan. To kun ga daga ci abin da za mu fahimta mu ƙara ganowa ƙarƙashin wannan hadisin da muka karanta shine mahimmancin harda jama'a. Mahimmancin harda. An gane abin da nake nihi?
Na malam.
Eh? An gane ko? To me nake nihi?
Abin da ya faru a can baya game da wannan kisa.
Yawwa.
Shi Abdullahi bin Salam.
Ba dai yana da harda ba, da sai su karanta tun daga ta gabansu, shi kenan su ta yi.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa jama'a ko ƙur'ani ka haddace shi ya yi ka iya karanta shi. An gane? Wanda ya haddace ya yi wanda ya iya karantawa kawai. Ka haddace shi yana da matuƙar muhimmanci. In ka haddace mutum na yana ta zabga tulawa, kai kuma kana ta cin gyaran shi daga zanne baka diba komi. Kana zanne kana cin gyaran shi, ce kai dawo koma gyara gyara koma dawo. Shi ga yana kallo kai kuma kana cin gyaran shi. An fahimta? Sannan kuma duk sanda aka so ya amaja ciki ya ce a'a ba ayar bace. Sannan duk sanda aka kawo wani abu aka ce a kawo wani lokaci, lokacin muna ta yawa zan ƙasa, akwai wani malami ina jan baki, sai ya ce in kawo wata aya. To aya ba aya ba ce, hadisi ne. Shi kuma sai ɗaukai matsayin aya sai ce in jawo ta. Na ɗaga kai na diba na dawo, na ga babu wannan aya cikin Ƙur'ani. Sai na shiru, na zaki waya ga cikin alarmomi, na ce ai babu wannan aya, ko suka ce babu ita. Na ce yawwa. Sai na ce malam hadisi ne kake nema, yana nan cikin wuri kaza da ya ce kaza da kaza da kaza. Sai bige kai na haka ya ce barakallahu fik, ka haddace aya ka haddace hadisin ma. Na ce wace a'a akramakallah, sa'a dai aka yi. Lokacin jan baki muke yi. So kun ga a taƙaice shi Qur'ani yanzu da ka jeho wani abu wanda babu shi ciki, wanda ya haddace da ya ji zai ga cewa babu wannan kalmar cikin Qur'ani. Kalmar ma da ka hido wata kalmar da babu ita ma za a ce babu ita, wannan ba aya ba ce. An fahimta? So amma baka yi har da ba ana iya cuso wani abu a saka cikin Qur'anin kuma ka ga kamar shi ne amma ba shi ba ne ba. An gane? Wa Allah ya sa mu dace. Akwai wani hadisi wanda Buhari ya rawaito cikin gataccen littafinsa daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce laula ayatun fi kitabillah mahaddastu ahadan shay'a. Ya ce ba dan ayar Qur'ani ba da ban kama kowa hadisi ba ma sai in shiru. An gane? Ba dan ayar da ke cikin Qur'ani ba, ita ce ayar da makaranta yanzu, innal ladina yaktuna ma anzalna min albayyinat wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Yace ba dan ayar da ta ce haka ba to da ban kawo ma kowa hadisi sai in shiru.
To amma ɓoye ilimi yana da haɗari. Shi yasa malamai da yawa sun tafi, kamar yadda yake cikin nan cikin Tafsirul Munir, yake cewa wato al'umma sun kasu kishi daban-daban wajen ɓoye. Akwai ilimin da ya halitta ka aje shi sai illa masha Allah. Akwai ilimin da wajibi ne da an tambaye ka ka bayyanar da shi. Akwai ilimin da ake aje shi temporarily, daga wani lokaci zuwa lokaci sai a faɗa. An gane? Ilimin da ya halitta ka ɓoye shi ilimi ne na ɓanna wanda sanar da mutane zai jefa su cikin ɓanna. Wannan in ka san shi bai halitta ka bayyanar da shi. An fahimta? Ɓanna ce kuma zai jefa mutane cikin ɓanna. To wannan bai halitta a karantar da shi. Ka ilmu sihir, gaba ilimin sihiri, mutum ya koma shi abin da ke karantar da mutane sihiri kawai. Ai ilimi ne ko? In aka yi kaza, aka yi kaza, zai ba da kaza, wanda aka yi ma kaza zai kamu da ciwo iri kaza, zai kamu da matsala iri kaza. Amma kuma ya halitta ka yi ilmu halli sihiri, ilimin warware sihiri. An fahimta? Shi wannan ja'izi ne. Amma shi ilimin sihirin bai halitta ba, domin ilimi ne mai cutarwa. Fa yata'allamuna minhuma fa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. An fahimta? To shi bai halitta a koye wannan. La yajuzu ta'allumu sihr. So amma ta'alimu ilmi halli sihiri ja'izun bi ittifaqil ulama salafan wa khalfa. Shi koyan ilimi na warware sihiri ja'izi ne, don ba a koya ba kuma za a bar mutane cikin ɓanna, don akwai waɗanda suke yi shi. Wannan kun ga shi wancan haram, wannan kuma bai halitta ba. Sannan ilimin da ya halitta ka ɓoye kakka hidda shi lokacin, sai wani lokaci in yayi ka bayyanar da shi. Shi kuma duk abin da ya zama lokacin bayyanar da shi bai da fa'ida, amma fa'ida tana nan zuwa gaba, to sai ka aje shi sai lokacin. Har in lokacin da mutuwarka ta zo, kai kuma bayyanar da shi lokacin har yau lokacin bai yi ba, to sai ka samu wani ka karantar da shi shi kadai, shi ma ka yi mai nasiha kamar wasiya ce. In lokaci kaza ya zo ka bayyanar da wannan ilimin, dan lokacin zai zama maslaha ga al'umma. Amma yanzu an ka bayyanar da shi zai zama rikici da faɗa ga al'umma ko makamanci wannan, ko raba kai. An fahimta? Kamar hujja akan irin wannan shine lokacin da wata rana Aisha tana zanne wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ɗiyar Annabi sallam Fatima ta zo. Da ta zo sai ta shigo gida wurin babanta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce Aisha ta ce wa anzuru ilaiha, ina kallanta, ta taho dinkis dinkis. Ta ce ka anna mishiyatiha mishiyatu Rasulullah sallallahu, tahiyar ta kamar ta Annabi iri ɗaya, tahiyar su da ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta biyo babanta da ka kalle shi, sai ya ce mata udni minni, matso ki ji wata magana. Ni kuma ta Aisha ta ce ina can gehe, sai ta matsa kusa da shi, sai ya raɗa mata wani abu, sai na ga ta fashe da kuka. Sai ya ƙara taɓo ta, sai ya raɗa mata wani abin, sai na ga ta yi dariya nan take. To bayan Annabi sallam ya tashi, sai na kirawo ta, sai na ce gaya mani mi baban ke ce maki. Sai ta ce ba zan bayyanar da sirrin Muhammad babana ba, sirri ne tsakanina da babana, ba zan hidi ba. An gane? Kun ga wani ilimi ne ya sanar da ita, amma ko bai ce ta gaya ma kowa ba. Aisha ta ce to kuma raina sai ta bani ina ta son in san menene aka koya mata. Ran nan sai Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi rasuwa.
Bayan ya rasu an ɗauki ɗan lokaci, sai ta zo kawo mata ziyara. Sai ta ce, kin tuna lokaci kaza da babanki ya gaya maki wata magana kika ki gaya mani? Ina son in san abin nan ilimi ne dan ni ma in karu da shi. Ina son in san menene ya ce maki. Ta ce to yanzu tun da bai nan zan iya gaya maki. Kun ga lokacin da ya gaya mata, ita Fatima radiyallahu anha bata sanar da ilimin ba saboda hidin shi lokacin fa'idar shi bata zo ba. An fahimta? Ba maslaha ba ne na ta karantar da wannan abin lokacin. So amma yanzu tun da lokaci yayi sai ta ce to zan gaya maki. Ta ce da kika ji ya ce matso, na matso kusa da shi, ya gaya mana wata magana, ya gana fashe da kuka. Ce mani yayi ajalin shi ya zo, daga wannan lokacin ba zai ƙara wata shekara guda ba yana da rai. Shi yasa shauƙi na babana da so ga babana da jin haushin rabuwa da shi da zan yi yasa na fashe da kuka. Ta ce kuma da kika ji ya ƙara kira na kuma na yi dariya nan take. Har Aisha tana cewa ban taɓa ganin tun da nike ban taɓa ganin kuka da dariya da aka yi su lokaci guda ba. Ana cikin kuka nan take ta koma dariya a lokaci ɗaya kamar irin wannan. Ta ce ban taɓa gani ba sai lokacin ga Fatima radiyallahu anha. Ta ce kuma da kika gane dariya shine ya ce mana karki damu, kwantar da hankalinki, ke ce ta farko cikin ‘ya'yana za ki fara biyo ni. Duk cikin ‘ya'yana bayan rasuwata ke ce ta farko da za ki fara biyo ni, ke iske na aljanna radiyallahu anha. Ta ce to hidin wannan sai yasa na ji farin ciki, ni zan fara bin babana. Allahu akbar. To wannan kenan. To kun ga wannan ilimin shi ne yake nuna idan akwai ilimin da ya halitta ka tsare shi sai wani lokaci don maslaha sannan ka bayyanar da shi, to ka iya yin haka. To amma banda ire-iren waɗannan kuma duk ilimin da ka sani wanda yake ma yanfa'un nas, wanda zai amfani mutane, to fala ya juzu katmuhu, bai halitta a ɓoye shi. An fahimta ko? Bai halitta duk ilimin da ya zama cewa amfani ne ga mutane, ko kuma ƙur'ani ne ya zo da shi, ko hadisan annabi sallam suka zo da shi, to bai halitta ka ɓoye shi. An fahimta? Idan ka ɓoye shi sai ka shigo cikin wannan la'ana wadda Allah madaukin sarki ya ce Allah yana la'antar su da mala'iku da sauran mutane ma baki ɗaya. Kamar ilimin sanin hukunce-hukunce wajibi ne ka bayyana su. Sai malamai suka ce idan aka tambaye ka ga wani abu wanda ka san shi sai ka ƙi bayyanar da shi, to babu shakka ka aikata haram. Sannan na biyu, idan akwai wani abu na gaskiya da ka sani sai tsoron kada wannan gaskiyar da za ka faɗa ya sa in ka faɗe ta wani ya ji haushi, ko kuma ka ɓata ma wani rai, ko kuma wani ya ji daɗi in baka faɗa ba sai ka ƙi faɗi don ya ji daɗi. Ƙila mai mulki ne, ƙila mai kuɗi ne. An fahimta? A son lokaci masu mulki da masu kuɗi cika huska gare su, musamman in suna sallama, ko in suna sallama ka zo ga abu na gaskiya kuma sun yi shi, to in ba an sami malami ba da ya tsona idon shi kuma sanda zai yi sharhin bai kallon su, sai ya ƙyale ka kawai, ya ki kallon ka sai ya gama sharhin shi kaf. In an tashi sai ku gaisa, ba shi kenan ba. To sai an yi da gaske dai, ko ba haka ba? Da ka hango abin da ke shigowa yana hita, kuma kai kana son ka yi zahirin ga yadda abu yake, in ba a yi hankali ba sai ga mutum ya ce ko da yake dai, wato yanzu mu ba wa za mu akwai kam aya da hadisi suka ce kaza, amma yanzu ba za mu yi aiki da wannan abun ba. An gane? Saboda yana gudun kai ya hidi ta shafai, Da ya hidi za ta ce ya ce ah ya karma ai kuka ce kaza. To shi ma abin da ke shigowa sai ya dakata daga nan. To gudun kada ya rasa abin da ke zo mai sai ya ɓoye. To wannan ya shiga cikin la'ana, an fahimta? Ko da kau idan ka hidi, idan mutum ya saba kullum ya kawo maka dubu miliyan guda ma, kullum ya kama miliyan guda ya aji. Sai aka zo ga wani abu da yake yi na laihi, kuma ka san laihin ne, kuma shi ta ne yake samun kuɗin. Da ka zo sai ka ce to misali a ɗauka riba yake ci, ko kuma a ɗauka sihiri yake, ko a ɗauka robarin yake, amma kullum yana kama maƙudai ya aji. Da ka ce ai yadda ma zamanin yake jama'a, aka sai wani gaban su duk ana zanne, to wai muke hukuncin yin robarin ko muke hukuncin yin kidnapping? Sai ka ce wato yadda zamani yake jama'a, yadda mutane ba su san hidda zakka, gara ka riƙa kame su ma ana amsa. An fahimci abin yadda yake ko? Yawwa. To kaga wannan ba muhallin ba abin ba ɗaya ba ne ba. It's uncomparable. Ko ba ka ba? Wancan ba za ka iya haɗa wancan da wancan ba. Yawwa. So kaga kowanne zaman kanshi yake. Kowanne zaman kanshi yake, ba ruwan wani da wani. To a nan kai kwaskwarima ka lallaɓa don ka samu ka gyara mai yadda zai ji daɗi. Da kwanta shi sai ka ce ranka ya daɗe, ai ka ga wani da gaggawa ne ya tambayan nan ko? Ai shi yasa ka ga na lauya na ki ce mai so yake in ce haram ne dan a ci mutuncinka. To mu duk wanda zai ci mutuncinka ba za mu yadda ba. Kaga ya ƙara wa mai shi gyara ko? Yawwa. Kamar malamai ne sun tabbatar da cewa ɓanna kake yi kuma kai shugaba ne. Sun tabbatar da ba daidai kake yi ba. Da zo sai a ce ranka ya daɗe, wallahi kai irin yadda su Sayyidina Umar ma haka kake yi, da kai da Sayyidina Abubakar. Ai ba ai wato kai ai zamanin da muke ma ciki yanzu, kai jihadin da kake ma ai ya wuce nasu. Duk suna wannan malam, duk suna yi. In dai a amsa mai sauƙi ne. Allah ya kyauta. To irin wannan bai halitta ba. Idan mutum ya wannan ya shiga cikin la'ana. An gane abin da makaranta dai Allah ba mu ladarsa, wanda muka sure Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya na gidan asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli na yau da kullum Allah ka yaye mana, Allah ka azurta mu duniya da lahira, ka kare mu daga talauci duniya da lahira, kare mu daga yadda na sani duniya da lahira, ka ba mu lafiya duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka sanya zaman lafiya da aminci da walwala da kwanciyar hankali a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Katsina, da arewacin ƙasarmu baki ɗaya da ƙasarmu baki ɗaya. Ya Allah ka raba mu da wannan sace-sacen mutane da garkuwa da mutane da matsaloli da suka addabe mu na yau da kullum. Cashless, matsalar cashless, Allah ka raba mu da wannan matsala. Allah ka sanya mu shugabannin nan jin magana da tausai ta yadda za su tausaya ma al'umma su sako kuɗin nan kowa ya amshi abin da zai amsa ya hidimar shi. Ga sallah na tahe da wasu hidimomi, mutane ba cash. Ga bayan Allah suna jiran cash, ba cash da za a ba su cash. Su kuma ba su da akawun da za su anshi transfer, ko ba haka ba? To za a yi da su? So ku tausaya, ku ji tsoron Allah. In kuka hana a ba bayan Allah nan kuɗi, sai Allah ya tambaye ku kuma. Dan kun zama na'il lil khairi mu'tadin asim. To dada Allah ya kiyaye. Muna tsoratar muku kada ku zama masu hana alheri. Ku sako kuɗin ku bari a ba da kuɗaɗen nan mutane su samu kuɗin da za su yi alheri. Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Allah ya kare mu daga dukkan bala'i. Allah ya kare mu daga dukkan masifa. Allah ka ba mu ikon yin daidai ko ba mu son yin daidai. Ka kare mu daga yin ba daidai ba ko muna so mu yi ba daidai ba. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.